Tofa wata sabuwa yanzu yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta cafke wani tsoho ɗan kimanin shekaru 70 mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan tsoho asirin shi ya toni ne bayan ya sa an sace wasu matan aure guda biyar, inda ya kira wani abokinsa cikin daji, shi kuma wannan aboki nashi ya zo da 'yan bindiga inda aka sace wayannan matan aure domin a bada kuɗin fansa. To bayan kuma an sace wayannan matan aure, daga baya mutanen gari suka ga lalle ba su gane wannan tsoho ba, inda suka je suka kai shi ƙara wajen jami'an 'yan sandan jihar Katsina, tunda a jihar Katsina ne abin ya faru, inda aka cafke wannan tsoho da aka fara gudanar da bincike, inda ya ce eh lalle yana da sa hannu a cikin wayannan mata da aka sace, lalle da sa hannunsa a ciki. Aka tambaye shi shin to nawa ne kuka ce za ku karɓa kuɗin fansa, inda yake lalle kafin a fara maganar karɓar kuɗin fansan wa'innan mata da aka kama, asiri ya riga asirin shi yanzu ya riga tonu. Su dai yanzu haka wa'innan mata suna hannun wani 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, shi kuma wannan tsoho da ya infoma shi kuma yana hannun jami'an tsaron Najeriya. To sai dai yanzu ba mu san wace irin hanya ya kamata a bi ba domin a samu a fito da wa'innan mata daga hannun wa'annan barayin daji, domin kaga su barayin daji mafi yawanci dama idan an kama nasu sukan haƙura da shi ne, su ma idan sun kama na mutane nan su kuma mutane sukan iya bada kuɗin fansa domin a samu a ansu. To amma yanzu na tabbatar ba za a ga musu cewa yanzu wannan tsoho yana hannu ba, ila kuma jami'an tsaro su yi musu hikima ta inda za a sa wannan tsohon kila ya kira su ta waya a cewa lalle an samu wanda za a ɗauka. Idan sun zo ka gani yunkurin ɗaukar wani a cikin wannan gari kamar yadda suka saba, to daga nan jami'an tsaro kaga za su iya zagaye su, kaga kila daga nan sai a kama su. In an kama su daga nan kuma kaga za a tasa su tare da sojoji inda za a shiga daji su nuna inda suka aje wa'innan mata domin a samu a fito da su a dawo da su cikin gari. Wannan zalunci na 'yan garkuwa da mutane wanda suke yi a Najeriya shi kaɗai yau da za a ce an samu an yi maganinsa a Najeriya, to lalle ba ƙaramar sauƙi za a samu a ƙasar tamu ba. To amma abin kullum yana ƙaruwa ne ba fa yana raguwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hukuma ta Community Watch da ke Dutsin-Ma Local Government a ƙarƙashin jagorancin Aliyu Usman da tare da mataimakinsa 2IC Sula Sabaru sun yi nasara ɗauko wani dattijo wanda yake tare da 'yan daji, wanda kuma shi ya yi ummul aba'isin ba da wasu mata da aka ɗauka tarare. Amma ga shi dai yanzu ga hannun hukumar siwar da ke Dutsin-Ma Local Government, za ku ji bayani daga bakin shi. Baba, ya sunanka? Malam Ɗanlami, wani gari? Turare. To baba, wace ƙaramar hukumar Turare? Ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. To baba, wannan bayani kai niyyar za ka haɗi ko mu muka tilasta ka haɗi mamu da ciya? Kai niyyar haɗi tsakaninka ga Allah ko? Ba wanda ya tilasta ka. To baba, me yake faruwa da kai?
Abin da ke faruwa, na kira Alhaji Kuɗa. Ya turo 'ya'yan shi sun zo sun ɗauki matar ya da guda biyu, sun ɗauki matar Lema Jibran guda, sai ƙanwar shi guda, sai matar injiniya guda.
Wani injiniya ne?
Ibrahim.
Mata nawa kenan aka ɗauka?
Biyar.
Mata biyar. To waye kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan?
Alhaji Kuɗa ya kira su, ni na kira Alhaji Kuɗa.
Kai ka kira Alhaji Kuɗa?
Shi ko shi kira su.
Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu?
Ai dama da ni da Alhaji Kuɗin ba ni mai san gidajen babu.
To duk kun san gidajen?
Eh.
To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su?
Su wani ni dai ba a kai ga bayani da ni ba.
Ba a kai ga bayani da kai ba.
Ya fita wani ba.
To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba?
Su dawo ba, ni dai ga shekarar jiya aka taɓa jin da ba.
Ba su dawo ba. Suna ta hanyar zorin su? Ya kace sunanka?
Malam Ɗanlami.
Malam Ɗanlami, wani gari?
Turare.
Turare. To.